Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta janye yajin aikin sai baba ta gani da ta ƙudura a niyyar farawa a wannan rana. Wani rukuni da ke amo da muryar Malam Talaka ya ce san ba su yi mamakin janye yajin aikin ba, kasancewar sun jima da fahimtar NLC ta 'yan amshin shata ce tsakaninta da gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar dattijai sunan Balarabe Abbas a matsayin wanda zai maye gurbin tsohon gwamna El Rufa'i a mukamin minista da za a naɗa daga jihar Kaduna. Duk da naɗe-naɗen mukamai da gwamnatin Kwankwasiyya ke yi ga matasa, da alama akwai waɗanda ba su san ana yi ba, duk da irin hidimar da suka yi tun gabanin tabbatuwar gwamnatin. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Kamar yadda aka sani, a wayewar garin wannan rana ta Talata ce aka sa ran ganin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. In baicin janye yajin aikin sakamakon wata yarjejeniya da suka ƙulla tsakaninsu da ɓangaren gwamnatin tarayya a zaman da ya gudana gabanin wannan rana. Cikin jerin yarjejeniyar da aka kulla akwai batun amincewa da kafa sabon kwamitin da zai bibiyi sabon tsarin biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata, wanda gabanin hakan za a fara da ƙara wa ma'aikatan da ke aiki a gwamnatin tarayya naira 35,000 a kan albashinsu tun daga watan Satumban da ya gabata. Ƙari kan hakan shine cewa gwamnatin tarayya za ta jingine batun karɓar harajin 'yan kasuwa da kuma harajin VAT a kan man diesel har na tsawon watanni 6 farawa daga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Kazalika cikin yarjejeniya akwai batun sa ido tare da bibiyar yadda ake gudanar da aikin gyaran matatun man fetur na ƙasa, tare kuma da alkawarin gwamnati za ta ci gaba da samar da kuɗaɗe domin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da kuma rabawa mutane har miliyan 15 ciki har da 'yan fansho kuɗi naira 25,000 har na tsawon watanni 3 domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa. Sai dai kuma wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin gwamnatin da 'yan kwadago, akwai masu ganin babu wani sabon al'amari da aka zo da shi wanda zai iya haska cewa za ta sauya zani, tunda dai an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Kuma ma ai duk wani duka da za a yi wa jaki to fa ta jiya ne. Magana ce ta masu tsinkaye da ababen da kaje su zo da ke kafa hujjar cewa tsawon tarihin shekarun da ƙungiyar kwadago ke tafiya yajin aiki, babu wata riba da za a iya nunawa a ce 'yan ƙasa sun amfana idan an yi hadani da irin wahalar da a kullum talaka ke sha a wannan ƙasa idan har an tafi yajin aiki ko kuma an janye shi, cikin wani salo kenan na gaba kura baya siyaki. Ko da a wajen ɗan gwagwarmayan nan Comrade Isha Gandun Albasa ya ce ba su yi mamakin janye tafiya yajin aikin ba, kasancewar sun jima da gano yadda 'yan kwadago suka zamto 'yan amshin shata kan fifita buƙatar gwamnatin tarayya, la'akari da yadda a kullum gwamnatin ke da riba idan an gudanar da kwatankwacin irin wannan yarjejeniya.
Dan da an tafi yajin aikin nan, za a samu tsaiko na abubuwa da dama, kuma za a shiga cikin yanayi fiye da halin da ake ciki yanzu. To kuma rashin tafiyar yajin aikin da ba a yi ba shi ma kuma ana jika dai. Domin yarjejeniyar da aka, idan ka kalle ta zaka ga yarjejeniya ce a haka zaka ce wani jin daɗi ne na wucin gadi ga su kansu ƙungiyar kwadagon. Dan ba abu ne wanda za a ce tabbataccen abu aka yi musu ba. Ga 'yan ƙasa kuma idan ka kalli abin ta wata fuskar zaka ce to za a ƙara shiga wani ƙangi ne na yanayi wanda in ba Allah ne ya taimaka ba sai an zo kuma an ƙara yin kuka da abubuwan. Abu na uku kuma shine zaka ce maganar yajin aiki ta riga ta mutu bisa wannan yarjejeniyar da aka shiga tsakanin ƙungiyar kwadago da ita kanta gwamnatin tarayya. Domin idan ka kalli a cikin yarjejeniyar akwai inda ake magana cewa za a ba wa kotun da ta dace wannan yarjejeniyar da aka yi a tsakaninsu a matsayin abin Da ita kanta gwamnatin tarayya ta amince da shi. Sannan akwai a cikin yarjejeniyar akwai abin da zai baka mamaki kuma ya baka tsoro, wanda ba mu sani ba ƙungiyar kwadagon hankalinta ne bai kai ba ko menene. Kamar zaka ce an yi mata ma kusan wani wayo ne cewa duka wani abu da zai taso na nan gaba tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar kwadago za su haɗu ne a yi wannan abun bisa sulhu. Idan aka ce za su tsaya a tsakaninsu su yi sulhu ne akan duk abin da zai taso na gaba, to kaga magana yajin aiki an rufe ta. Idan ta ce za ta yajin aiki, kotu za ta dakatar da ita. Akwai maganar da ake magana a cikin yarjejeniyar nan na cewa gwamnati za ta duba wasu hanyoyi ko dabaru daban-daban na ƙarfafa harajinta. Idan yau aka sa kamfani haraji, aka zo aka sa wa al'ummomin ƙasa haraji, kaga an gudu ba a tsira ba kenan. Talakan dai da ake mulka shine a ruwa har yanzu bai fita ba. Wannan duk jin daɗi da kuɗi da za a ba su na alƙarin albashi na wani 'yan watanni ne, jin daɗi ne na wani ɗan lokaci. Daga ƙarshe dai zaka ce an yi wa ƙungiyar ƙwadago wayo ne, ita ma ta 'yan amshin shata.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin masu amo da muryar malam talakan wannan ƙasa. Ko da yake tunanin samar da kyakkyawan canji a wannan ƙasa al'amari ne da ke cike da rudani, musamman yadda a kullum ake yaudaran malam talaka da kalaman roman baka lokacin yaƙin neman zaɓe. Wanda a ganin matashi Nasir Refawa, shekaru 24 da tabbatuwar demokuraɗiyya a wannan ƙasa, kamata ya a ce ana ganin ci gaban da ya wuce wanda ake gani a yanzu.
Wannan canji wai wani irin canji ne? Akwai canji ɗan wuri, akwai canjin jiran gawan shanu.
To wanne aka yi daga ciki?
To ai ga dukkan alamu in ka kalli abin da ke faruwa, 'yan siyasa da sun samu madafun iko cikin kwana 3 ko wata 3 za su samu canji daga rayuwarsu, wurin zamansu, abin hawansu, abincinsu da sauransu. Amma sauran talakawa kuwa canji shekara 24 har yanzu bai samu ba.
To me mafita kenan?
Mafita shine a sa nagartun mutane irin su Malam Ibrahim Khalil a gaba. Misali, in ka kalli tsare-tsaren Malam Ibrahim Khalil da yayi ne da za a ciyar da al'umma gaba, kai mu karana ka auna shi da abin da aka yi na independence ɗin nan, za ga cewa ya kamata a samu nagartun mutane su a gaba.
Amma ba an jaraba shi ba, al'umma sun nuna masa iya kalar soyayyar da suke musu, me zai hana shi dafa wani mana wanda yake da irin wannan manufofi?
Ai dama shine Malam Ibrahim Khalil din. Ka san jarabawar da aka yi, su mutane a lokacin a ruɗe suke. Sun riga sun faɗa ruwa an hargitsa su, ba su san na za su kama su fita ba. Dan haka aka gigita suka je suka zaɓen tumun dare. Amma Malam Ibrahim Khalil 'Yan siyasa waɗanda ga abin da ya kamata a yi wa al'umma.
Waye gigita su?
Yanzu kalli abin da yake faruwa na wannan independence ɗin nan. Maimakon shugabanni wannan maɗuɗiyar dukiya da ake fitarwa hatta a jihohi biliyan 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 ba iyaka, maimakon a zo a tausaya wa al'umma, a inganta harkar ƙananan masana'antu da matsakaita da manya, maimakon a samu a tallafa harkar noma, amma an ruɗe a rasa me za a yi.
Ta yaya an ruɗe an rasa me za a yi bacin gashi nan ana taimakar al'umma?
Abin da ɗan adam ke buƙata a yanzu, yunwa ta dame shi. Ɗan adam babu lafiya, cizon sauro ma ya kusa kashe mutanen al'ummar Najeriya. Ya kamata gwamnati dukiyar al'umma da ke hannunta ta ɗauko ta tausaya wa al'umma, al'umma su samu sana'o'i su rayu.
Nasiru Refawa kenan, matashi daga gidan siyasar shehin malami Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Sai dai a iya cewa duk tsanani ba a rasa wani ɓangare da sauƙi ke samuwa. Magana ce ta rangwamen farashin buhun siminti da kamfanin BUA ya ba da sanarwa a wannan yanayi da komai ke tsefarewa. Har ma dai a ganin tsohon SA Shehu Isa Direba, wannan ba shine farau ba, idan an waiwayi irin tallafin da jagoran kamfanin ke bayarwa a lokacin da al'umma ke cikin tsananin rayuwa.
Na godewa ɗaya daga cikin hamshakan 'yan kasuwanmu na Afirka ma ɗan asalin jihar Kano, Abdulsamadu Mai BUA, bisa abin alkhairi da i wanda dama kuma ba yanzu i fara ba. Lokutan da aka yi coronavirus, al'ummar Kano shaida ne, sun ga yanda ya rinka sa talakawa ana bi gida-gida a kwankwasa ma ƙofa a ajiye maka kayan abinci. To yau gashi ya ƙara nuna abin da ya tausaya wa talaka, yau ya sauke farashin simintinsa wanda a cikin lokacin damuna, lokacin da ake buƙatar wannan taimakon, ya kalli wannan gabar ikarya ta.
Amma idan kana faɗin haka, wani zai ce 'yan siyasa kun gaza kenan, musamman gwamnatin tarayya da ake gani kai ɗan jam'iyyar APC ne.
Ta gwamnati ai dama kama kama ce, kuma duk sanda ka ga al'amura sun taso irin wannan, ai duniya ma ta sani cewa al'amura sun canja. Dole ni da kai da attajiri wane da malami wane sai mun yi kama kama mun cicciɓa, sannan za mu kai ga tudun mun tsira. Bature yana cewa "United we stand, divided we fall." Sai.
Sai mun haɗa kai sannan za mu tsira. Kuma ba mu yi mamaki ba domin gado ya yi don gidansu gidan malinta ne, don haka wannan abin da ya ƙara nuna duniya cewa ya gaji taimako da take zukatan gidansu a gabar da gidajen talaka suke rushewa saboda mamakon ruwan sama, gabar da gidajen talaka suke samun matsaloli. Yau wannan kaɗai in Allah ya yarda malam yana aljanna.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, babban mataimaki na musamman a tsohuwar gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake kuma Shehun ya yi batun jihar Kano, bari kai tsaye mu yada zango cikin farfajiyar siyasar jihar Kano, mu kuma fara da batun kasuwanci da Kanan ta shahara a kai. Wanda daga kasuwar Singa mun karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kana Baro da ke aika saƙon godiya ga gwamna Abba Kabir Yusuf bisa mukamin da ya baiwa Abba Ɗanlami Alasan na mai baiwa gwamnati shawara kan wannan kasuwa ta Singa.
Muna jaddada godiyarmu mu al'ummar kasuwar Singa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ɗauko takwaransa Abba Ɗanlami Alasan ya bashi mai mataimaki na musamman akan al'amuran da suka shafi kasuwar Singa. Hakika mai girma gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta, duba da cewar wannan matashi ya yi duk iya abin da zai wajen ganin tabbatuwar wannan gwamnati ta Malam Abba Kabir Yusuf, kuma ta tabbata, kuma kowa ya ji sunansa Abba Ɗanlami Alasa, to daga jin wannan suna ka san cewar wannan mu 'yan kasuwa, gwamnatin Malam Abba Kabiru Yusuf to tana da kyakkyawan takidi da manufa a kanmu. Wannan kasuwa tamu da Singa da kake gani, shekaru kusan 50 da suka wuce iyayensu su suka kafa ta. Ka san ko wanda duk iyayensu suka kafa abu, in ya zo in bai dora ba, ba zai rusa shi ba. Ba irin gwamnatin baya da ta rinka ɗauko mutane suna zuwa yawo kawai kasuwa ana ba su madafin iko, babu irin takaicin da ba fuskanta ba a kasuwar Singa da ɓangaren kasuwar Sabon Gari. To yanzu alhamdulillahi, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan kasuwa suna da mutunci a idon wannan gwamnatin, kuma wannan matashi ingantacce ne, kuma zai yi amfani da damar da ike da ita a gurin mai girma gwamna wajen ganin cewa an daɗa samun kwakwaran haɗin kai a kasuwar Singa. Kasuwar Singa ta daɗa bunƙasa, mun warke daga tabban da gwamnatin Gandujiya da Ganduje suka arara mana.
Da wani tabo aka yi muku wannan?
Tun da Malam Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna, babu wata agency da ta shigo ta tare mana ka ba wata ta koran mana kwastomomi.
Abubakar Abdullahi Kana Baro na wannan batu ne a lokacin da babban mai taimakawa gwamnatin Kanan kan harkokin gwamnatoci da ƙasashen ƙetare, Abdullahi Ahmad na Mama, ya gudanar da wani zama na musamman tare da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da nufin yin duba kan matsalolin kasuwanci da kuma hanyoyin magance su, duka dai domin bunƙasa ikirarin Kanan da ke amsa cibiyar kasuwanci.
Wanda suke neman izinin shiga ƙasashen waje, musamman India da China da Turkiya da kuma Europe gaba ɗayanta, sama da kashi 75 ba sa iya samun izinin shiga wannan ƙasashe. Wannan ta saka muka yi bincike da sauran abubuwa da wayansu ƙulla mu'amaloli da wayannan ƙasashe da kuma kiran wayannan 'yan kasuwanni wajen mu ganar da su kuma shirin gwamnatin nan gurin taimakawa 'yan kasuwanni gurin samun sa'ida don samun wannan shige da fice wanda zai taimaki kasuwancinsu. Kuma abubuwa da yawa da muka tattauna akan matsalolin da suka shafi 'yan kasuwa da foreigners, musamman zaka ga wani mutumin ƙasar waje ya zo ya yi shago a nan ya hana ɗan ƙasa cin abinci yadda ya kamata.
Waɗannan 'yan kasuwa, wannan dama da kuka ba su, iya kawai damammakin za ku shige musu gaba ko kuma akwai wani abu da gwamnatin jihar Kano za ta yi a kansu 'yan kasuwa?
Kullum ita gwamnati ƙoƙari take ta shige gaba akan al'ummar ta gabaki ɗaya. So muke jihar Kano, Najeriya gaba ɗaya za ta ringa portraying tana kallo gurin yin policies wanda ya shafi kasuwanci wanda zai mana daidai wa daida. Zaka ga gwamnatocin baya an daƙile kasuwanci, an yi abubuwan da bai kamata ba, wanda ya saka policy wanda yake na Enugu ko na Lagos ko na wata jiha a can gefe, sai a ɗauko shi a yi shi a ƙasan nan wanda ya yi daidai da wata jiha guda ɗaya ko guda biyu, wanda kuma ya kamata a ce duk wani policy da za a yi shine daidai da jihar Kano, wanda kuma ya kamata a ce duk wani policy da za a yi shine daidai da jihar Kano. Saboda haka wannan gwamnatin a shirye take. Allah ya ba mu sa'a muka yi shekara 8 gaba ɗaya, to zaka ga mun canza shakalin kasuwancin Najeriya ma ba na Kano ba.
Bayan jin makasudin wannan taro daga bakin SSA Abdullahi Ahmad na Mama da ke taimakawa gwamna Abba Kabir kan harkokin gwamnatoci da ƙasashen ƙetare. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar kasuwar wayoyi ta Farm Center, Alhaji Hassan Abubakar Abdullahi, ya yaba da yadda aka bijiro da sabon tsarin da zai magance matsalar samun biza, da yake ganin tun wuri ya kamata a ce gwamnatin ta yi hakan tun da dai ita ke da rawar takawa.
Wannan tsari da aka zo da shi na matsaltsalu na biza da ake ciki, mun ji daɗin shi. Tsari ne da dama ya kamata a ce gwamnati tun wuri ta yi wannan tsarin, domin mutanenmu da suke harkar tafiye-tafiye zuwa ƙasashe da dama, asalinsu wasu ma ba su san ma cewar gwamnati tana da hannu wajen taimaka musu ko ba su wata gudunmawa akan abin da ya shafi fita ƙasashen waje ba. Kusan za ka ga tourist visa ake yi da wasu abubuwa. So wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba da kuma lissafi gwamnati ta yi wajen taimakawa ƙananan 'yan kasuwa domin su ma su dinga fita ƙasashen waje wajen harkar cinikayya domin bunƙasa kasuwancin tattalin jihar Kano. Ba abin da zamu ce gwamnati sai dai mu mata godiya akan wannan tsari da ta zo da shi na bunƙasa tattalin arziki ta ɓangaren mutane da za su dinga fita ƙasashen waje don samun musu sauƙaƙƙiyar biza da kuma ba su tallafi ta ɓangaren abin da ya shafi harkar kasuwanci.
Kafin zuwan wannan tsarin a baya kuke yi wajen gudanar da harkar kasuwanci, musamman ma na son fita ƙasashen waje a shigo da kaya?
Shi harkar fita ƙasashen waje, kamar yadda kowa ya sani ne, duk wani ɗan kasuwa in ya taso kamar yana ganin ya samu jari da yawa, kawai bari ya fita waje. Bai ma san wani hanya zai bi ba wajen gwamnati ya zo ya clearance yadda zai samu sauƙi wajen fita ƙasar waje. Wannan tsari da gwamnati ta zo da shi tsari ne da za mu yi alfahari da shi da kuma zai taimaki ƙananan 'yan kasuwa.
Alhaji Hassan Abubakar Abdullahi kenan, shugaban ƙungiyar kasuwar 'yan waya ta Farm Center a nan Kano. Sai dai kuma duk wani yunkuri na magance matsalar 'yan kasuwar Kanan da gwamnatin Abba Gida Gida ke shirin yi a wajen mabiya jam'iyyar APC da ke dakon Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya karɓi ragamar gwamnatin, irin su Abdullahi Mai Kana Zara, na ganin Kanawa su ƙara haƙuri domin ku saura ƙiris gwamnatin Kwankwasiya ta zama tarihi a jihar Kano. Tunda dai ko waɗanda suka zaɓe su a baya a yanzu haka suna yin da na sani.
Kwana-kwanan nan gashi kotu ta kuma yin hukunci ga wa'annan mutane wanda muke sa ran tafiya za su na su biya wani makudan kuɗi. Wannan shi ke nuna duniya cewa an yi abin ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma mu ƙara gode wa Allah saboda yau makafin nan har yanzu gani ya ƙi samuwa, tunda shaida ba za ku gani ba. Kuna ɗauko hukuncin Kaduna kuna danganta shi da hukuncin Kano. Hukuncin Kaduna hukunci ne wanda ballot paper an yadda da tana da stamp, tana da rajista, wadda kuma INEC ta yarda da ita. Amma taku wannan ta Kano wacce kuka yi fo wannan kuka yi arin gizo kuka zuba, babu stamp, babu sa hannu, wanda an kirawo INEC ta tabbatar bata san da ita ba. Sakataren gwamnatin Kusukutum ya zo, Harbau ya zo ya yi aikinsa, shi da kansa ya yarda cewa wannan ƙuri'a taku tana bisa kuskure. Saboda haka muna kira da al'ummar jihar Kano ku tashi da addu'a, musamman ina mutanen Salanta, ina duk guraren da suka sa jan fenti, ku tashi da addu'a. Masu dama ku tura mutane su je Saudiya su yi umara su gaya wa Allah, Allah kar i dawo da wa'annan mutane, domin dawo wasu ba ƙaramin garari ba ne a jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah a wannan gaba ma nake taya shi gwamna mai tafiya munna, domin Allah ya kwato haƙƙin da ba nasa ba ya dawowa da mai shi, shine mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda gwamna ne da yardar Allah. Da ne muke cewa Gawuna is coming, yanzu sunansa Gawuna gwamna da yardar Allah.
Har yanzu fa shari'ar nan bata kare ba fa.
Da haka nake gaya maka, gaba ma da suka tafi in sun je za su dawo. Laifi dai sunansa laifi, kuma an yi masu cewa wasu san san za zo su kare, ba wani san da zai zo ya kare wannan, wa zai zo ya muku abu a kyauta? Ba mai muku.
Yayin da Abdullahi Mai Kana Zara ke wannan batu, shi kwa Nura Gambari mun gata daga jam'iyyar NNPP na ganin dole ne tsarin ciyar da Kanawa gaba yake fuskantar tasgado daga mabiya jam'iyyar hamayya ta APC, kasancewar sun fahimci ƙoƙarin Abba da ya saba da gazawar Gandujiya.
Duk wanda ya gaya mulkin Abba ike ya tabbatar talaka zai ci gaba a rayuwarsa. Amma wayannan mutanen da ake zargi da masu arziki na Kano wanda ba sa taimakon al'umma da malaman da suke bautar da mutane sun zo sun tattara a gindin wayannan mutane wanda ake cewa yan akasa su ɗiba. Saboda haka wannan aikace-aikace da Abba Kabir Yusuf yake ribar mutanen Kano ne, domin ba a taɓa tsiya ta garin nan shekara 8 irin wannan tafiyar da aka yi a mulkin Ganduje ba. Amma mutane suna gani ana biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, ana ciyar da rayuwarsu gaba, ana gyara tituna. Abba Kabir Yusuf ya kasa yin kiba ma dan ya taimaki al'umma. Saboda haka muna kira ga mutane masu mutunci wanda suka san me ake nufi rayuwa, su zauna su yi wa Abba Kabir Yusuf addu'a, Allah Ubangiji ya sa ya tsallake wa'annan, domin ba masu ƙauna Kano ba ne. Ba magana Abba ake ba, magana ciyar da Kano gaba ake. Wayannan matasan yan Kwankwasiya yara ne da suke son rayuwarsu ta ci gaba. A wannan dan kwana 100 nan da muke ciki an daina satar waya, an daina ƙwace a garin nan. Mutane suna ganin hanyoyi na ci gaba, duk inda ka bi titunan nan gasar ana gyare-gyare. Amma mutane suna kallon wayannan mutanen waɗanda sun tara dukiya daga su sai 'ya'yansu, sun bar 'ya'yan mutane suna bara suna ƙwace a gari. Wannan layin mutukar muna Kano wallahi ba za mu yarda da shi ba.
Dan sun je kotu neman haƙƙinsu, wannan ya zama laifi kenan?
Ai ba magana kotu ake ba, demokaradiyya muka yi, muka zaɓi Abba Kabiru su da ƙuri'a mafi rinjaye, amma ga mu ga su muna kotunan da mu da su za su ga me zai afku.
Nura Gambari Manga take nan, hadimi a gidan sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Da wannan kuma mu tsallaka haka zauren jihar Jigawa, Da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kazauran, Alhaji Hassan Lawan, ke ganin kaf a jihar idan aka ajiye gwamna na Madiɗan Moɗi, to fa babu wanda ke jin kan talaka kamar wakilin Kazaure a majalisar dokokin jiha.
Dan majalisa zai taimaka wa wasu da jari, wasu da awaki, wasu da tallafi na karatu, domin abin da ya yi, in ka cire gwamna, babu wani zaɓaɓɓe da ya irin wannan abin.
Ku kun gamsu a matsayin
A mu mun gamsu da jagoranci. Yau duka kwana 100 da wani abu akan kujera, ko albahi ne ma guda nawa suka karɓa? Hai Allah ya sa yake da zuciya ya zo ya mana wannan abin, ai mu da shi sai godiya. Zai kafa tarihin da wani ɗan majalisa bai taɓa kafawa ba a ƙaramar hukuma.
Laya ta yi kyan rufi.
A laya ta yi A abin da muka nema mun samu.
Bai zama cika tsere ba.
Alhaji Hassan Lawan kenan, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kazaure. Sai dai a ganin Malam Badmasi Taura, kamata yi a ce jagorori da wakilai sun yi koyi da Honorable Sadiq Talba Warawa, da a wannan yanayi na tsadar rayuwa ke jibantar tallafar rayuwar masu ƙaramin ƙarfi.
Na farko dai muna Allah subhanahu wata'ala godiya da shi Honorable Allah ya nuna masa wannan abu na alkhairi, ya kuma ƙoƙarin taimaka bayan Allah akai. Ba abin da zamu ce sai dai muna godiya gare shi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya sa su kuma sauran shugabanni su koyi da shi.
Kun ji daɗi da wannan abin da ya yi kenan idan na fahimta?
Eh, an ji daɗi gaskiya, alhamdulillah. Dan na ga ƴan uwa nan da ana ta babba su wannan tallafi, ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa alkhairi. Tunda mutane kowa ya san halin da ake ciki, duba marayu da gwagware marasa gata a tallafa musu. Saboda haka sai dai mu ƙara jan hankali ga wanda suke da dama su koyi da shi Honorable, taimaka al'umma saboda halin da ake ciki. Ga wanda suke da hali su ya kamata a ce sun tallafa, tunda suna da halin da ya kamata a ce sun taimaka bayan Allah. Saboda haka muna jan hankali da su wanda suke da hali su duba halin da al'umma suke ciki. Ana cikin yanayi, ana cikin matsi, ana cikin takura. Saboda haka a taimaka al'umma, duk wanda ya taimaka al'umma Allah zai taimake shi. Tunda Allah subhanahu wataala yana magana akan a taimaka a ciyar da bayan Allah halin da ake ciki. Saboda haka Allah da kansa ya jajanta, yana farin ciki ga wanda ya taimaka bayansa.
Malam Badmasi Taura. Shi kwatakwara Salisu ɗan Batirawa zuwa ya yi da wata ayar tambaya ga hukumar nan da ke da alhakin kwashe da gwalo a jihar Kano ta REMASAB, da yake ganin ta bar jaki tana dukar taki akan nauyin ayyukan da aka ɗora mata.
A jihar Kano muka wayi gari shara ta yi yawa. Gwamnatin Abba a sati ɗaya muka ce ya kamata a kwashe sharar jihar Kano, ko ba kuma ya samu sauƙin kwalara, a samu sauƙin malaria. Aka kasa kwashe, aka kalli talakan jihar Kano, aka ce musu wai motocin da za a kwashe babu, ƙarshe sun lalace. Yau an wayi gari shara ta yi yawa a jihar Kano, sai muka kalli motocin nan gasa a wani kamfani na shinkafa suna kwashale. Wannan ne ke tabbatar da al'ummar jihar Kano wannan hukuma ta REMASAB ba na talakan jihar Kano ba.
Idan misali a Kano yake an je an kwashe shara, laifi ne?
Laifi ne wannan magana fa da ake maka a jihar.
Kake magana cewa ana kuka shara ta yi yawa a jihar Kano.
Ita ba wannan ma'aikata an kirkire ta dan talaka, ko ba kwashe masa shara ba, aka tafi wani kamfani da
Duk aikin da ake na kwashe shara lungu da sako tun kafin faduwar damuna ba a Kano kake bane?
Da wannan muke kira da gwamnatin jihar Kano, ya zama dole mu tambaye ki, shin wannan kamfani Abba kai ka tura aje a kwashele dan ka samu kuɗin shiga, ko kuma a wannan MD ne ya tura aje a kwashele dan ya samu kuɗin shiga, ko kuma a'a ma'aikatan wannan ma'aikata ne suka yi bypass suka tafi suna kwashe shara dan su samu kayan aiki?
Amma zai kyauta a ce kai irin wannan tambaya lokacin da ake shiga lunguna da sako na jihar Kano ana kwasar shara.
A jihar Kano kullum kuka muke yi akwai shara domin kwalara da malaria ta yi yawa. An kalle mu an gaya mana babu wadatattun motoci. Yanzu an kun wadata jihar Kano da motocin kwashe shara, shi na ka ɗibi motocin gaba ɗaya aka danna su a gidan shinkafa. Wannan tsarin da aka ɗauko ba tsari bane mai kyau. Da wannan muke kira gwamnatin jihar Kano, idan baki sani ba mun sanar da ke, idan ba ɗauki mataki ba ya zama wajibi yadda muka wannan motocin suna kwashele mu kwashele da wannan hukumar.
Matashi Salisu ɗan Bacirawa kenan, guda cikin hadiman APC daga ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Jihar da tun bayan rantsar da gwamna Abba Gida Gida yake ta naɗe ɗan mukamai kama daga kan kwamishinoni zuwa ga masu taimaka masa a fannoni daban-daban. Sai dai da alama akwai inda hannun Abban bai kai ba, musamman ga waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen tabbatuwar gwamnatin. Dalili ma kenan da ya sanya matashi Aminu Filas ke ganin ya zama wajibi ya tunatar da gwamnan domin ya waiwayi masoyansa na asali da a yanzu haka lafiya da tattalin arzikinsu ke fuskantar barazana tun kafin lokaci ya kai ga ƙurewa.
Na kira ga mai girma gwamna da ya baza wakilansa saƙo da lungu don ganin an binciko mutanen da suka yi wa jam'iyya aiki da lokacinsu da lafiyarsu da dukiyarsu har aka kai ga nasara. Wasu sun rasa jarinsu, wasu ma sun rasa lafiyarsu, amma ba su da makoma, ga su kuma da tarin masoya amma ba su da abin da za su fita kunyarsu.
Rasa lafiya da jari sun yi ne sakamakon yadda suke tiritiri da tafiyar Abba?
Exactly.
Yaya za a yi mamaki?
Zan ma misali da kan karan kaina. Ka gani na shigo media, ina jin at least na yi slot slot da Kuɗi na. Sannan bugu da ƙari, lokacin zaɓe na yi amfani da kuɗaɗe na gurin sallaman mutane saboda bani da iyayen gidan da za su bani. Ni kuma ina ji idan ina da miliyan 10 za ta iya ƙarewa dan a kai ga nasara, ni ba zan yi nadama ba.
Dama kai hakan ne domin idan an samu nasara da kuɗi a baka?
Ba dan a bani kuɗi ba, saboda a samu makoma. Duk wanda ya yi harkar siyasa yana son a cikin siyasar nan ya samu makoma.
Wace irin makoma misali?
Makoma ita ce ya zamto mutanen da suke tare da shi ya fitar da su kunya duk sanda suka zo da wani abu wanda yake na buƙata da ya musu. Lokacin da aka je kotu aka ce ba mu nasara ba, sai da aka zo tsakar dare ƙofar gidana ana yi min ihu, ana ba jari ba appointment, ba jari ba appointment. Wannan kalmomi da suka faɗa har sai da ta sa iyali na ta fashe da kuka. Na zo ina rarrashin ta, ina cewa ta yi haƙuri, wata ran sai labari
Kuma da gaske ne babu jarin ba appointment ɗinka yanzu?
Babu, domin duk abin da nake da shi
Duk naɗe-naɗen nan da ake na SA, SSA duk babu kai?
Na karar da shi a cikin sana'a. Yanzu a sharaɗa nake yin business ɗina, wallahi na rufe gurin saboda bani da jarin da zan yi amfani da shi a yanzu presently magana da nake yi da kai.
Aminu Filas Tukuntawa kenan, guda cikin matasan da ke ikirarin hidimtawa gwamnatin Kwankwasiya a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Kwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.